Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Ina masu son tsala-tsalan abayas, wato dogayen riguna na waje da kuma na gida Najeriya. A Gimbiya Collections muna siyar da tsala-tsalan abayas, kayan kicin 'yan zamani, zannuwan gado na alfarma, lesuka da atamfofi na fita kunya, har ma da shaddodi da kuma materials na baza capacity. Sannan muna da takalma da jakunkuna, har ma da mayafai na manyan mata. A Gimbiya Collections muna da zafafan kayan bacci na burgewa masu ban sha'awa. Kayan yara ma ba a bar mu a baya ba, na mata da maza. Akwai kuma hijabai na manya da na yara. Har ila yau a Gimbiya Collections za ku samu dukkan nau'ikan kayan ado da kuke buƙata na kwalliya ko na ƙawata gidajenku wanda za ku baza capacity. Ga masu buƙatar kayanmu, za ku iya tuntuɓar mu a nambar wayar mu kamar haka: 09037173775. Muna aikawa da kayanmu duk ƙasar da mutum yake ko kuma garin da yake. Gimbiya Collections na maraba da kowa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. A ɓangaren Kabur, yana zaune shi da mutanensa da ya sa su ɗauko masa dukkan abin da ya faru. Wani daga cikinsu ya miƙa masa wani fayil da ke ɗauke da hotuna da bayanan shirin kamfen ɗin Hajiya Dannar. Kuma abin da ya fi ƙara ɓata masa rai, Arke na cikinsu a matsayin jagora ko mai tsaron lafiyarta. Kabir ya zaro idanu ya danna na'ura ya ƙara dubawa, Arke ne ɗansa, wanda tun da yake maganar siyasarsa baya taɓa nuna kulawarsa a kai, hasali ma ya san baya son harkar siyasa gaba ɗaya. Amma shi ne ya shiga wata tafiya da zai hana shi nasara ga Hajja Mama da ya gani bata mutu ba, kuma shi ne bata neme shi ba bayan ta dawo. Cikin fushi ya ɗauki waya ya kira Arke kai tsaye, cikin muryar takaici yana ɗagawa ya ce, "Arke, me na ji kuma me na gani? Kai da ka san ina neman kujerar shugabancin ƙasa, akan me zaka shiga cikin tafiyar wata mace, wata 'yar adawa, kuma ka bar ni a gefe?" Arke ya ɗan numfasa ya ce, "Ba 'yar adawa ba ce, sai dai wacce take da gaskiya. Kuma idan har kai kana neman kujera, ita ma tana nema, wanda ke da gaskiya ne zai ci. Ba na son siyasa kwata-kwata, shi yasa ba na goya maka baya. Wannan tafiya ce ta gaskiya, ita ma shi yasa na ɗan tsaya mata, ba wai dan iya siyasa ba ne kawai nake tare da ita. Ita ma fa da kake gani 'yar uwar Binish ce da ta taimaka min ta ceci rayuwata. Shi yasa ni ma zan tsaya dan na taya su taimakon tasa rayuwar." Kabir cikin huci da ɓacin rai wanda ya ƙi ɓoyuwa a fuskarsa, amma a fili cike da takaicin maganar Arke ya ce, "Na haife ka Arke, na baka suna, ka taso cikin gata da amfani da sunana, amma gashi yanzu kana goyon bayan wanda zai hallaka tafiyata." Arke ya ɗaure fuska don bai ji daɗin maganar da mahaifinsa ya yi masa ba. Cike da rashin jin daɗi ya ce, "Daddy, na zaɓi gaskiya ne fiye da jini, kuma idan ka yi la'akari da dukkan abin da ake ɓoyewa a cikin wannan ahalin nasu, suna buƙatar taimako." Bai ƙarasa ba ya ji wayar ta yanke. Bin wayar ya yi da kallo tare da kallon Muhad, yana gaya masa yadda suka yi da Daddy. Shi ma Muhad bai ji daɗi ba, amma dai ya kwantarwa da Arke hankali, ya kawo wata maganar don su manta da maganarsa. Dama suna cikin barrack ne gurin yaran da suka kama, suna kuma tuhumar su akan bayanan Bulama. Sai dai har zuwa lokacin bayyana musu yake ba shi da masaniya da inda yake zaune, shi ma kawai aiki ne yake haɗa shi da shi. Daga nan suka wuce gida kai tsaye, ko gurin su Binish bai koma ba, dan lokacin dare yayi sosai. Suna isowa gida, Ammi na falo tana jiran su su iso, dan Kabir ya kira ta ya balbale ta da faɗa akan abin da Arke ke shirin yi. Suna shigowa ta kalli Arke kai tsaye ta ce, "Arke, ban yi tsammanin haka daga gare ka ba. Ka san mahaifinka shi ma yana neman kujera, amma tuntuni baka taya shi komai ba. Yanzu gaskiya ka yi haƙuri ka janye jikinka daga nata, tunda ka san halinsa. Gashi yanzu ka sa yana ta yi min faɗa, ban ji ba ban gani ba." Arke ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Ammi, ba wai ina goyon bayan Dannar ba ne dai in hana Daddy takara. Ina goyon bayan ta ne saboda gaskiyarta da kuma tsaya musu da nake yi. Ni a gani na duk wanda ya ci a tsakaninsu ai duka 'yan gida ne, shi ma zai iya taimaka musu. Amma bari yanzu in je in yi masa bayani, ba ni da wata manufa akan haka." Ammi ta sauke ajiyar zuciya ta kalle su sannan ta ce, "To shikenan, ku zauna, idan kuka huta kuka ci abinci sai ka je ka bashi haƙuri. Da rashin fahimtar ka ya sa ya ji haushi sosai, yau ko abincin ma ya ƙi ci." Arke ya ce, "To Ammi, zan je, amma ni ban ga abin rashin jin daɗi ba."
Wanda ya iya allonsa kawai ya wanke. Ni ban san me yasa Daddy yake son wannan shugabancin ba, bayan ya san yana da kuɗin da zai ci gaba da rayuwa har ya mutu, amma ya ƙwallafa wa kansa da abin da ba shi da wani amfani. Me za a yi da siyasa? Ammi ta ce, kai ma dai ka faɗa, tunda dai yana so ai sai mu taya shi fatan nasara idan alkhairi ne, idan kuma ba alkhairi ba ne Allah ya hana shi. Dukkaninsu suka amsa da amin. Bayan nan Ammi ta kira mai aikin su da ta haɗo musu abinci. Fahima ce ta fito daga ɗaki jikinta sanye da rigar bacci, tana hamma ta ƙaraso cikin falon tare da zama kusa da Ammi tana kallon su Arke. Sai da ta gaida su sannan ta ce, ina Anti Binish ɗin? Ita fa nake jira tuntuni in ji muryarta amma shiru ban ji ba, shi yasa na fito. Muhar ya bata amsa da faɗin, ban biya ba, dama zamanta a nan ai ba ko da yaushe ba ne, dan dai Daddy da Arke sun nace ne, amma me zai sa ta zauna a nan ɗin, duk ƴan uwanta suna can. In dai ba aure ne zai kawo ta ta zauna a nan ba, ai zamanta a nan gaskiya zai yi wahala. Ammi ta ce, ai da auren aka yi ma hankalin mu sai ya fi kwanciya, dan dai kawai da wannan matsalolin a gaban ku ne, amma da sai a yi auren da wurwuri kowa ya huta. Arke dai yana jin su amma bai tanka musu ba har suka gama maganar su, ko uffan bai ce ba, dan shi ransa a ɓace yake sosai. Bayan an kawo musu abinci sun ci, suka ci gaba da hira sama-sama, sai Arke ya miƙe ya fita zuwa gurin mahaifinsa. Ko da ya isa ɓangaren sa lokacin yana tsakiyar falonsa yana karanta wasu takardu, Arke ya tsaya a bayansa sannan ya ɗan yi gyaran murya yana ƙarasawa ciki. Sai lokacin Kabur ya ɗago kai ya kalle shi, sai kuma ya kawar da kansa ya ci gaba da kallon takardun hannunsa. Arke ya ɗan sauke ajiyar zuciya sannan ya je har gabansa ya zauna akan kujerar da ke kallonsa ya ce, Daddy, na zo in baka haƙuri ne, ban yi haka don in cutar da kai ba. Ina ganin dukkan wanda ya hau mulki, ko kai ko ita, ya kamata ku goya wa kowannen ku baya, saboda haka ne zai zama ci gaba. Ba zama 'yan adawa ba, za ku iya haɗa jam'iyyar ta kuma kowa zai iya taimakawa kowa. Ni a ganina ai an zama ɗaya, duk wanda ya ci duk ɗaya ne. Kabir ya ɗan kalli Arke ya sauke numfashi sannan ya ce, ban hana ka taimaka mata ba Arke, amma ka sani siyasa ba wasa ba ce, ka kiyaye kanka. Idan Dannar ta ce shikenan zan taimaka musu idan lokaci yayi, amma kai kar ka cutar da kanka saboda wasu. Arke ya yaɗa kai ya ce, zan kula da kaina insha Allahu Daddy. Daga nan Daddy ya zauna yana kallon sa kamar komai ya wuce, duk da shi kaɗai ya san irin shirin da yake yi a kansa. Sai ya saki ransa tare da cewa, shikenan zaka iya tafiya. Ina mai jikin, ta dai sha maganin ta ko? Arke ya ɗan jinjina kai tare da cewa, eh ta sha, sai dai yau tana gidansu ba mu samu damar zuwa ɗauko ta ba. Ni Daddy ina ganin ma kamar kawai in aure ta sai ta dawo nan ɗin gaba ɗaya. Don in dai ba haka ba to gaskiya ba za mu rinka kasancewa tare da ita a koda yaushe ba, amma idan na aure ta kullum muna tare gida ɗaya. Cikin zuciyar Daddy sai da ya ji wani abu ya ɗan murɗa masa ta ciki, har sai da ya ajiye abin da ke hannunsa ya ɗan dafe zuciyarsa sannan ya ce, to shikenan za mu yi magana da mahaifiyarka, amma dai bana ganin za a yi yanzu saboda abin da ke gabanmu. Da ka bari maganar siyasar nan ta zo ƙarshe sai a yi komai a tsanake. Kar ka damu, ka haɗa ni da iyayen nata, zan sake roƙonsu su bari ta dawo nan ɗin. In dai ganinta kake sanye kullum zaka ganta. Arke bai ji daɗi ba, duk da dama ya san mahaifinsa ba zai amince a yi auren nan kusa ba. Shi yasa dama ko da su Ammi suke maganar bai saka musu baki ba, amma sai ya ɗan sauke ajiyar zuciya tare da cewa, shikenan to Daddy, na gode ƙwarai, bari in je in kwanta dan gobe za mu fita da wuri. Daddy ya ce, sai da safen, amma kafin ka wuce ka zo mu gaisa goben. Amma ya maganar gurin aikin ku ne ba ku koma ba? Ogan ku fa ya kira ni akan yaron da kuka ɗauka, duk da dai na yi masa bayani game da abin da ya faru, ya ce ya ƙara muku lokaci dan akwai wani case da yake so ku yi jagoranci. Sai ku yi ku gama da wuri ku koma, ko da ba ku koma dukkaninku ba, musamman ita wannan yarinyar da bata gama warwarewa ba, sai ka bar ta a nan gidan ammanka sai ta kula da ita sosai saboda tsaro. Sai da Arke ya miƙe tsaye kamar ba zai yi magana ba, dan ba zai taɓa tafiya ya bar Binish a wani wajen ba, amma saboda ya gaji da maganar sai kawai ya ce, "Okay Daddy, za ma ta warke kafin mu tafi, dan sai komai ya kammala. Sai da safe, na barka lafiya." Yana faɗa ya wuce dan baya son Daddy ya sake dakatar da shi. Wani irin mugun kallo Daddy ya raka shi da shi tare da cije baki ya ce, "Dole in kawar da kai, ba za ka ci gaba da dagula min shiri ba wallahi. Zamanka a raye barazana ne ga dukkan cikar burikana. Dole ne in yi nasara in ci zaɓen nan, dole in kawar da Dannar, sannan dole Binish ta zama mallaki na. Baka isa ka aure ta ba, duk sai na kawo ƙarshen ku wallahi." A ɓangaren su Dannar, saboda gidanta ya fi girma kuma saboda yadda za a yi ta kawo musu hari, ya sa cikin dare duk suka haɗa komai daga gidan da su Fatima suke suka koma wancan gidan nata.
Kuma dama sabo ne, bata fiye zama a cikinsa ba. Nan suka koma gaba ɗayansu kwansu da kwarkwatarsu. Wannan karan hadda Hajjamama ta dawo cikinsu. Washe gari da safe Dannar take wa Hajjamama magana akan yaya da ke gurinta. Nan ta bata labarin cewar akwai mai bibiyar ta ne, shi yasa ta ɗauke ta, kuma yanzu suna mata magani, tana dab da samun lafiya. Dama tun farko ɗore-ɗoren da Dada take mata ne yake sake sawa kwakwalwarta na sake birkicewa, amma yanzu an yi mata magani, asirin da ke jikinta ya fita, yanzu na ƙwaƙwalwa ake yi mata, shi ma ta kusa samun sauƙi don ta daina yawan dariya da take yi, ta fara dawowa hayyacinta. Gaba ɗayansu sun yi farin ciki da jin wannan labarin. A take Dannar ta kira su Dada da su Nazirin, duk ta sanar da su halin da ake ciki. Su ma sun yi farin ciki sosai. Dada kam har da kuka tana cewa yanzu nan za ta taho ta ga 'yarta. A gefe guda kuma ana ta ci gaba da shirye-shiryen siyasa. Bayan taron da aka yi, mutanen gari da dama sun fara karkata ga Hajiya Dannar. Labarinta ya taɓa zukatansu. Gaskiyarta, ƙarfinta da juriya duk sun burge mutane sosai. Hatta waɗanda ba su da niyyar kaɗa ƙuri'a da farko sun fara son ganin tana jan ragamar shugabanci, don sun yadda ta sha wahala da yadda labarinta yake, da alama za ta iya kawo wani sauyi idan har ta kuma za ta yi musu adalci. Sai dai 'yan adawa ba su zauna ba, sun ci gaba da tarurruka da makirce-makirce. An samu wasu daga cikinsu na ƙoƙarin ɓata sunan Dannar da ƙirƙirar labari, suna shirin kawo ruɗani da tayar da jijiyoyin wuya a cikin al'umma domin su wargaza goyon bayan da take musu. A ɓangaren Kabir kuwa, yana gida yana kallon rahotannin da ke ƙara nuna yadda Dannar ke samun karɓuwa. Hankalinsa idan ya yi dubu ya tashi, don yana ganin zai iya faɗuwa fa. Sai ya sake kiran Arke da safe kafin ya fita, yana zuwa ya ce, "Arke, wannan abin da ake yana cutar da ni fa. Na san kai da su kuna da alaƙa yanzu, ko in ce muna da alaƙa, an zama ɗaya, amma ni mahaifinka ne, kai kanka ka san ina takara. Me yasa zaka je ka tsaya mata, ba za ka dawo gurina ba? Idan na ci kamar ta ci ne ai, amma dai da kuɗi a wani gidan ai gara a gidanku, ko a gidan ma kuma a ɗakin ku, a ɗakin na kuma a hannunka. Gwanda ku bari ni ɗan in ci, tunda na taɓa yin gwamna, ni na san mecece siyasa, ita kuwa bata san komai ba. Ka nusar da ita hakan, ta janye takararta, ta haƙura tun warware." Arki ya ce, "Daddy, ban taɓa cewa kai maƙiyinta ba ne. Amma gaskiya tana da muhimmanci. Idan har siyasar mu ba za ta zama son rai ba, to sai mu bar mutane su zaɓi gaskiya, su zaɓi wanda suke so, ba wai a yi musu dole ba. Kuma idan ita ce ta ci, zan taimaka mata. Haka idan ma kai ne ka ci, zan zauna kusa da kai sosai in taimaka maka." Kabir ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Sai dai ka sani Arke, siyasa ba kanka kaɗai ba ce ko taimakawarka ba. Idan ka ci gaba da zama a tsakiya, za ka iya rasa komai." Arke ya yi shiru kafin daga bisani ya ce, "Shikenan, zan kula Daddy. Allah ya bawa dukkan wanda yake da rabo sa'a. Duk wanda ya samu zan yi farin ciki da hakan. Amma ni ba zan iya kallonta in ce ta haƙura da abin da take son yi ba. Idan ban taimaka mata ba, bai kamata in dakatar da ita ba." Yana faɗin haka ya tafi, ya bar dadinsa da mamaki da jimamin ganin sauyawar ɗan nasa gaba ɗaya. A da baya masa magana ya yi jayayya da shi tun yana ƙarami, amma yanzu ya sauya sosai. Ya fahimci idan bai yi sabon shiri ba, kamar abubuwa suna shirin kwaɓe masa. Musbahu ya yi nasara a kansa, ya raba shi da gidan Gamburj. Sannan ya kashe Hajjamama, amma kuma ga Hajjamama tana raye bata neme shi ba, kenan tana cikin su Dannar. Me yasa ta shigo rayuwarsa take masa aiki? Ya aka yi kuma ta tseratar da yaran nan? Lallai akwai aiki a gabansa mai yawa. A wani yamma, Arke ya samu rahoton sirri daga jami'an leƙen sirri cewa Bulama yana ɓoye a wani ƙauye da ke kan iyakar jihar Kaduna. Shi da Muhad suka tsara su da tawagarsu cikin sirri. Arke ya ce wa Muhad, "Ina so in je da kaina saboda Bulama ba zai mana sauƙin kamawa ba, kar ya gudu irin wancan karan, sai mun yi masa dabara sosai." Muhad ya ce, "Sai dai idan za mu haɗu mu je da yawa gaba ɗaya, sannan sai mun yi shiri sosai domin wannan mutumin yana buƙatar mu koya masa hankali, mu yi wasa da wayansa." A ranar da suka shirya tafiya, Arke ya je gidan su Binish, suka ɗan tattauna da su, sannan ya fito tare da Binish, wacce duk ta damu da tafiyar da za su yi zuwa gurin Bulama. Suna tsaye a bakin motar da za su tafi lokacin Muhad bai ƙaraso ba, Arke yana jira. Binish ta kalle shi cikin tausayawa ta ce, "Ka yi haƙuri, ka bi komai a hankali, yanzu ba kai kaɗai ba ne, ka yi tunani kafin ka tafi, ka bar ni da kewa. Ina tsoron na rasa ka, wallahi Bulama mugun mutum ne, da ma ka bar mu da shi mu yi masa dabara tamu ta mata. Ta hanyar zai za mu iya kama shi, ko da zuba masa abu ne ya sha ba tare da ya sani ba, idan ya kwanta sai ku zo daga baya ku kama shi, amma tunkararsa haka nan kamar da hatsari, musamman a yanzu da ya san kuna neman sa. Shi ma kuma ko da yaushe zai tsaya cikin shiri ne fiye da yadda yake a baya. Amma ya ka gani? Tawa shawarar kenan." Sai Arke ya ɗan taɓa fuskar ta kaɗan, yana kallon ta yana ƙare mata kallo, sannan ya ce, "Binish, idan muna son canji sai mun fuskanci haɗari, amma ba za mu tafi ba tare da ƙwaƙƙwaran shiri ba. Ki yarda da ni." Arke a shirye Yake. Mun yi jayayya da mutane masu laifi irin Bulama kuma mun yi nasara. Mu da muke maza, idan muka ji tsoron tunkararsa, ta yaya ku za ku iya? Ai ko da kun je kuma a yanzu ba zai ɗaga muku ƙafa ba, ya san dole shiri ne zai kai ku, zai iya cutar da ku. Don haka kar ki damu kanki a kaina, zan dawo lafiya, na miki alƙawari, ko ƙuda ba zan bari ya taɓa ni ba da niyyar cutarwa. Ki yi min addu'a kawai, kin ji matar mijinta? Dan kwantar da kanta ta yi a gefen hannunsa tana riƙo hannunsa, sannan a hankali ta ce, "To mu tafi tare, mijin matarsa." Ɗago da kanta ya yi yana ɗan sakin ƙaramin murmushi ya ce, "Idan na tafi da ke ina kallon ki, ai ba zan iya yin komai ba. Ina kallon kyakkyawar fuskar ki ai har a kashe ni ma ban san an yi ba, dan ba zan iya komai ba idan ina jin ɗumin ki kusa da ni. Kin san jikinki ƙarfe ne, ni kuma mayan ƙarfe ne. Ya kenan idan mayan ƙarfe ya ji ƙarfe kusa da shi, me kike tunanin zai faru in matar mijinta?" Tsinin hancinsa ta ɗan ja kaɗan tana sakin ‘yar ƙaramar dariya ta ce, "Babu abin da zai faru, ba sai su yi aikin tare ba, mayan ƙarfe da ƙarfe sun haɗu, ai sai sun fi aiki mai kyau." Arki ya yi ƙasa da murya tare da karkatar da kai daidai saitin kunnenta ya ce, "Ƙwarai kuwa za su fi iya yin aiki yadda ya kamata, amma ba a gurin musayar harsashi ba." Yana faɗin haka ya sakar mata kiss akan kunnenta. Da sauri Binish ta rufe idanuwanta tana ture kansa daga kusa da ita za ta juya da gudu. Ya riƙo hannunta yana murmushi ya ce, "Ƙarfe, ina kuma za ka? Mayan ƙarfe bai sake ka ba." Sosai ya bawa Binish dariya ta ce, "Kaga Alaji, sake ni in tafi. Na lura Mohad ya fara ɓata min kai. Zaka saka kunne na ya daina jin maganar sauran mutane. To me a ciki idan zai ji maganar me shi? Na fi so ma ya daina jin ta kowa sai tawa. Matso ki ji," ya faɗa yana ƙoƙarin jawo ta. Ta ce, "Wallahi ba da ni ba, ba za ka toshe min kunne ba, sai dai ka faɗa a fili. Amma idan ka gaya min cikin kunne na, kwana zan yi kunnen na min ciwo. Wai ko kunyar mutanen gurin nan baka yi?" Duka hannuwanta ya riko cikin nasa yana ɗan lanƙwasa mata babban ɗan yatsanta yana aika mata da wani irin kallo mai cike da ma'anoni. Sai da ta yi shiru sannan ya ɗaga mata gira ɗaya, sannan ya matso da ita dab da shi suna fuskantar juna gab da gab har suna juya fitar numfashin juna. Kowa ka kalli idonsa za ka iya fahimtar tsantsar ƙaunar da suke wa junansu. "Kunya, wace irin kunya?" Arke ya faɗa yana binta da wani irin mayataccen kallo. Dan fari ta yi da idanu wanda ya tafi da imanin Arke, sannan tana limshes ta ce, "Wata aba ce da ake siyarwa a kasuwa. Idan kun dawo zan siyo maka ita idan kana buƙata." Murya ƙasa ƙasa ya ce, "Oh really?" Ta ɗaga masa kai a hankali alamun haka ne. Sai ya saki hannunta ɗaya ya riƙe kumatunta ya ce, "To idan kin siyo, ni kuma ki jira idan na dawo zan karɓi wacce kika siyo ɗin da kuma wacce kike da ita. Duk zan haɗa su na je tsakiyar teku na zubar da su dan ba na son ta. Ke ma kuma ba za ki zauna da ita ba. Kin ga idan na zubar da su duka sai mu zama ɗaya ko?" Muhad ne suka shigo gidan a wata motarsa da nasa tawagar. Sai Binish ta ɗan kama dariya tana sauke idonta a ƙasa cikin wata murya mai rauni ta ce, "To idan har za mu zama ɗaya, yaushe za ka dawo?" Arke ya ƙura mata idanu yana murmushi ya ce, "Idan soyayyarki za ta kasance tana jira na, zan dawo da wuri fiye da yadda kike zato. Da wuri za mu kamo shi saboda ke." Ta ɗan buga ƙirjinsa da yatsanta tana faɗin, "Kar ka je ka manta da ni ko Bula mai cutar da mu." Sai ya kamo hannunta ya ɗora a zuciyarsa ya ce, "Wannan zuciyar taki ce Binish, ke kaɗai nake gani a cikinta, babu wanda zai cutar da ni dan ba kya kusa." Nan ta zare hannunta cikin kunya tana ɗan juyawa gefe, amma idonta na cike da soyayya. Muhad daga cikin motar yake mamakin lamarinsu, daga ciki ya ce, "Malam, ka taho mu tafi, ba mu da lokaci." Arke bai kula shi ba sai ya matsa kusa da Binish ya ɗora goshinsa a nata. A hankali ya ce, "Ki zauna lafiya, ki kula da kanki. Idan wani abu ya dame ki, ki kira ni, a kowane yanayi nake ciki zan saurare ki." Binish ta ɗan girgiza kai tana karanta yanayinsa ta ce, "Allah ya kiyaye ku, Allah ya dawo da ku lafiya, ya kare ku daga sharrinsa." Sai ta koma gefe tana ja masa ƙofar mota kafin ya shiga ta ce, "Ka bar ƙofar a buɗe saboda zuciyata tana ciki." Ya kalle ta yana ɗan murmushi sannan ya zauna ta rufe masa ƙofar a hankali. Driver na ƙoƙarin tayar da motar Arke ya dakatar da shi, sai ya fito ya fara ƙoƙarin ƙarasawa ga Binish da take tsaye a bakin ƙofar shiga cikin gida. Ita ma sai ta taho, ganin yana tahowa suka kuma haɗewa a tsakiyar gidan sai ya ce, "Ke ce ƙwarin gwiwa ta, ki zauna lafiya har sai mun dawo. Ki yi wa mayanki addu'a ya dawo ya samu ƙarfin shi." Binish bata ce komai ba, ta ƙura masa idanu cikin wani irin kallon da kalmomi ba za su iya fassarawa ba. Idanunta sun yi taushi kamar mai shirin zubar da hawaye, amma ta daure. Sai ya matso sosai ya kai bakinsa kusa da kunnenta yana faɗin, "Ki kula da kanki domin ina so na dawo na same ki yanda na barki ko ma fiye da haka. Ki sha maganin ki na yau, ki ci abinci, kin ji matar mijinta?" Ta limshe idanu a hankali Sai ya juya zai tafi, ta kira sunansa a hankali, ya juyo yana kallonta. Benish ta ɗan saki murmushi sannan ta ce, "Ina fatan wannan tafiyar za ta dawo da kai cikin aminci da nasara, ka tuna da ni a kowane lokaci." Sai ya ƙaraso ya kama hannunta yana faɗin, "Na riga da na miki alƙawari kuma ba zan ci amanar ki ba. Ko me zai faru zan dawo domin ki insha Allah." Ya saki hannunta a hankali kamar yana jin nauyinta, sannan ya juya ya shiga motar. Ita kuma sai ta tsaya har sai da suka bar gidan sannan ta koma ciki. Bayan sun isa bakin wani tsohon gida da aka ce Bulama na ɓoye, Arke da Muhad suka lura da tsatsauran matakan tsaron da ke gidan. Suka raba tawagar su gida biyu, ɗaya ta shiga ta baya, ɗaya kuma ta tsaya a gaba domin su ja hankali. Yayin da suke ƙoƙarin shiga, wani daga cikin masu gadi ya hango su, take fara harbi. Suna cikin haka wani ya lallaɓo ya kai wa Arke harbi. Muhad ya yi sauri ya ture shi, sai harbin ya samu Muhad a ƙafa. A zafafa Arke ya juya ya harbi wancan tare da kai wa duk wanda ya gani a gurin harbi. Arke ya ɗauke shi zuwa wani guri da ba za a gan shi ba, ya ce, "Ka tsaya a nan, kar ka kuskura ka fito." Muhad ya daure yana faɗin, "Ka gama da su, Arke, kar ka bari wannan ɗan iskan ya sha." Yana maganar yana riƙe ƙafarsa da take masa mugun ciwo. Arke ya shiga cikin gidan ya tarar da Bulama a cikin wani ɗaki mai duhu. Bulama ya ce, "Na san za ka zo, amma ka sani ba za ka fita da rai ba." Nan suka fara faɗa na kece raini, kowa na son nuna shi jan wuya ne. Bulama ya nuna ƙwarewarsa sosai har ya samu damar kai wa Arke wani mugun duka a ƙafa. Sai dai ƙafar ta yi ƙara, amma duk da haka Arke ya dage ya ci gaba da faɗan. Shi ma ya ca kuma wuyansa ya ringa buga kansa da bango har sai da ya ga jini ya fara fita, sannan ya zaro bindiga zai harbe shi a ƙafa. Kawai ya ji an ƙwace bindigar ta baya an dake shi a kai, Arke ya faɗa a ƙasa. Bulama ya dinga dariyar mugunta, sannan ya shiga tattara inasa inasa zai gudu. Wanda ya daki Arke ya fita daga ɗakin, shi ma Bulama ya ɗingisa ƙafa ya juya zai fita, sai dai bai kai ga fita ba, Arke ya yi kukan kura a kansa, ya shiga dukansa kamar wani mahaukaci, har da su cizo yana yaga rigar jikinsa. Faɗa ya yi faɗa sosai, Bulama ya ga ba zai iya cin galaba akan Arke ba dan ya haɗa masa jini da majina, sai ya fara ƙoƙarin guduwa, da ƙyar ya samu ya fito daga ɗakin. Arke ya koma biyo shi da gudu, sai ya saka masa ƙarfe, Arke ya faɗi. A nan ya samu damar fitowa ya shiga motarsa. Sauran suna ta ƙoƙarin dakatar da shi, amma duk wanda ya zo kusa da shi sai ya yi kansa da mota kamar zai buge shi. A haka ya samu dama ya fito daga cikin. Arke ya biyo shi da ƙyar, yana jin zafin ciwon da ya ji. Bulama ya fara gudu yana leƙo su tare da yin dariyar mugunta da murnar ya sake tsere musu a karo na biyu. A hanya wata babbar mota ta fito, kwatsam Bulama na hauka bai ankara ba, shi ma wancan ɗin bai gan shi ba. Babban motar ta bugi motar Bulama. Suka haɗe guri ɗaya. Babbar motar ta yi sama da motar Bulama, ta yi ta juyawa a gefen titi kafin ta gangara wani waje. Arke da tawagarsa suka isa wurin cike da jin haushin wannan accident ɗin. Gurin suka ƙarasa suka tarar da Bulama a ciki, jikinsa duk raunuka, ya yayyanke da gilashin motar, da ƙyar suka iya ciro shi da sauran numfashi a jikinsa. Sai suka yi sauri suka kira motar asibiti. A asibiti likitoci suka fara bawa Bulama kulawa. Arke ya tsaya a bakin gadonsa yana kallonsa cikin tausayi da kuma tambayoyi da dama a zuciyarsa. An ɗauki lokaci mai tsawo sosai kafin a iya daidaita numfashin Bulama, har lokacin da aka kai shi asibiti yana cikin mawuyacin hali, rai na hannun Allah. Likitoci suka shiga aiki da gaggawa, suka haɗa shi da na'urorin taimakon numfashi saboda numfashinsa ya tsaya. An saka masa oxygen, amma duk da haka yana ihu a hankali kamar wanda zuciyarsa ke ƙoƙarin tsagewa. Fuskarsa duk ta kumbura, jini har ta cikin idanuwansa, hannayensa duk ciwo suke saboda gilashin motar da ya fashe ya yanke shi sosai, musamman hannun hagu, har sai da aka yi masa ɗinki. Bayan Arke da tawagarsa sun bar asibiti inda suka bar Bulama yana numfashi da taimakon na'ura, suka tafi gidan Bulama domin kammala binciken da zai tabbatar da shaidar manyan laifukan da ya aikata. Muhad kuma yana asibiti saboda jikinsa yana karɓar magani saboda ciwon da ya ji lokacin da suka shiga cikin gidan Bulama. Arke ya bar masa jami'an tsaro guda biyu suna kulawa da shi. A can gidan Bulama, Arke da tawagarsa suka yi aiki sosai, suka buɗe ɗakunan ɗaya bayan ɗaya suka shiga, suka ci karo da ɗakin sirri a ƙasan bene wanda aka lulluɓe da bango. Bayan fasa ƙofar suka samu tarin kayayyakin sadarwa da kwamfutoci. Bayan ƙarin bincike a cikin na'urorin suka ci karo da wasu bayanai da lambobin mutane da dama, har da hotunan sirri da takardun da ke nuna yadda ake gudanar da harkar mugunta. A cikin fayil ɗin da suka buɗe, Arke ya hango hoton wata mace da ke cikin kayan alfarma tare da wasu takardun tafiye-tafiye wanda aka yi wa lakabi da HR. Daga nan Arke ya soma tunani, a ransa ya fara ayyana wannan HR ɗin ba ita ce Rabin da suke magana a kai ba. Hotonta ya ɗauka tare da turawa Dannar, ya tambaye ta ko ita ce, nan ta shaida masa tabbas ita ce, sai kawai ya kashe wayar daga haka. Ɗaya daga cikin tawagar Ya duba tsarin database har suka gano nambar ta, inda suka kunna suka fara bibiyar inda layinta yake. Mai kula da abin ne ya yi saurin cewa, "Mun gano inda take, amma muna da tazara sosai a tsakaninmu." Arki ya ce, "Babu ɓata lokaci, mu je can yanzu yanzun nan. Idan har wannan ce Rabi, to muna dab da kammala wannan aiki." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.